Uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da zanta ta musamman da aka yi da Nastura Sharif Ashir, shugaban gamayyar matasan arewacin Najeriya, game da tsige shahararren malamin nan Sheikh Nuru Khalid daga masallacin Apo Abuja sakamakon wannan zazzafar huɗuba wacce muka gabatar muku. A cikin wannan tattaunawa, Nastura Sharif Ashir ya kokanta akan halin da wato shugabancin Najeriya yake tafiya a kai, da yanayin yadda talakawan Najeriya suke kuka, da yadda ake zub da jina ne da abubuwa da yawa na rashin tsaro. A cikin zantawar ya faɗi irin yadda ake ja masa kunne shi kansa ya daina bin hanya yana tafiya a mota. Hakan ce ta sa idan zai tafi birnin Abuja, tare da cewa yana da uzuri a Zaria, sai dai ya fara zuwa Zariyan ya dawo Kano ya hau jirgi ya tafi Abuja din. Saɓanin da a da idan kana da uzuri a Abuja, da zarar ka je a Zaria ai kamar ka je Abuja ne. To amma rashin tsaro yasa dole zai dawo ya ƙara hawa jirgi ya sake koma. Wannan kaɗan ne daga cikin abin da ya faɗa da maganganu masu matuƙar fa'ida game da sakacin da ake da tsaro a ƙasar mu Najeriya a cikin wannan zantawa da aka yi da shi. To amma gabanin in gabatar muku da zantawa ɗin, muna sanar da 'yan uwa wannan gidauniya da muka yi ta taimakon marayu tana ci gaba da samun saƙonninku. Kuna ci gaba da saka kuɗaɗe domin taimakon marayu, marayu masu ƙaramin ƙarfi, marayu waɗanda ba su da wanda zai tallafa musu, mata waɗanda aka ba musu marayu, mijinsu ya mutu ya ba su ‘yan uwa kuma sun ƙi su tallafa musu, mara lafiya da yake kwance ba shi da yanda zai ga kuma iyali. Waɗannan rukunai kuna ta ba da tallafinku. Ɗazu wani ɗan uwa shi kaɗai ya saka ₦50,000, wasu sun saka naira 20,000 20,000, wasu 5,000, da dai abin da Allah ya horewa kowa. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Wanda suka saka 500 da masu 1,000, masu 2,000, duka wannan alkhairai ne kuka yi. Ubangiji ba zai kunyata ku ba, Allah zai ba ku ladan abin da kuka yi. Ire-iren miskinan da za mu taimakawa suna nan, tuni mun gama shishirye sunayensu, kuma a halin yanzu tuni mun sayi shinkafa, mun sayi masara, mun sayi gero, siga, duka waɗannan abubuwan suna nan kuma muna kan tare da su. Za mu zo za mu tattara waɗannan bayan Allah, za mu raba musu waɗannan kayayyakin abinci. Kamar da muka sanar da ku cewa wannan tsari tsari ne da ba iya nan zai tsaya ba, zai tafi har zuwa sallah. Haka waɗanda ba su ba da tasu gudunmawa ba, ana neman da su saka domin taimakon waɗannan bayan Allah. Mun san da irin tsadar da abinci yake surfawa. Abinci yana matuƙar surfa tsada, domin mun sayi buhun shinkafa mai ɗauke da kwano 40, buhun shinkafa mai cin kwano 40 mai kyan, mun sayi ta akan ₦52,000. Sannan mun sayi masara akan ₦22,000, mun sayi hatsi akan ₦25,000. Wannan su muka fara siya, kuma zuwa gobe za a sake siyan wasu. Duka za a zo a ainihin wato rarraba waɗannan bayin Allah. To za mu ci gaba da tafiya har zuwa sallah. Akwai yiwuwar da sallah za mu sake raba musu kayan abinci. Sannan irin waɗannan marayu da ba su da gata, yara daga cikinsu za a yi ƙoƙari a yi musu ɗinkin sallah idan abin ya kai, insha Allahu ta'ala. Daga cikin irin waɗannan bayan Allah, a jiya jiya da daddare da misalin ƙarfe 11 da wani abin, na ci karo da wata mata cikin tashin hankali tana tafiya, bata san ina za ta dosa ba. Tsananin yunwa ya fito da ita daga gida, bata ci ba, yaranta ba su ci ba, suna cikin tashin hankali, suna buƙatar tallafi. Na kira ta ne mata tambayoyi, ta tabbatar mana cewa tana da marayu guda tara, kuma suna cikin wani hali da babu mai tallafa musu, ko makaranta ba sa zuwa, suna cikin wahala. To yanzu dan Allah wannan idan ba kiyayewa Allah ba, menene kuke tunanin ba zai faru akan ta ba da 'ya'yanta? To da na ganta a cikin wannan yanayi, bayan na mata waɗannan tambayoyi, ta tabbatar mun, ta rantse mun da Allah, sai na nuna mata gidana, na ce idan Allah ya kai mu gobe ta dawo. Da washe gari ta zo, muka je muka ga gidanta, ta tabbatar mana gidan da take ciki gidan marayunta ne, mai gidansu ta ya bar su da gida, gidan kansu ne, alhamdulillah. Amma matsalar ɗaya shine suna fama da abin da za su ci, sannan 'ya'yanta ba sa zuwa makaranta, suna cikin tashin hankali. To hakan ce ta sa na zanta da su, kuma na ɗauki bidiyon su domin nuna muku ku gani, don ku ƙara samun ƙarfin gwiwa wajen taimakawa waɗannan bayan Allah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Waɗannan da kuke gani marayu ne ga su nan, wannan kuma ita ce mahaifiyarsu. Nan gurin da kuke gani gidansu ne nan, inda suke zaune ne nan na zo. Ga shi ita ce wacce na sanar da ku, na ba ku labarinta yanzu da halin da suke ciki a yanzu. Yanzu nan tana cikin gidan tare da yara, to kuma halin rayuwa ba su da wani tsayayye da zai kula da karatunsu, abincinsu, komai dai da kuka sani.
Ga su nan kuna ganin su, 'ya'ya ne mata. Babu wanda yake da wahalar tarbiyya a duniya irin 'ya mace. To idan aka ce ire-iren waɗannan ba mu taimaka musu ba, ta ina Allah zai taimake mu? To taimakon waɗannan shine Allah zai ji ƙanmu, ya mana rahama, mu ma ya tausaya mana. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
To me sunanki?
Suwaiba Musa.
To Malama Suwaiba Musa, labarinki a taƙaice yanzu.
Yara ne aka mutu aka bani da su, su tara. Ni wa uku aure, yanzu saura shida.
Na'am.
Muke neman taimako.
Na'am, wannan shine halin da kuke ciki. Suna zuwa makaranta?
Suna zuwa makarantar boko, an ba sa ta islamiyya saboda ba ni da kuɗin da zan riƙa biya musu kuɗin wata.
To yanzu dai ba sa zuwa makarantar islamiyya a halin da ake ciki. Ita ta boko ta gwamnati ce suke zuwa?
Ta gwamnati ce suke zuwa.
Ita dama ta gwamnati kyauta ne ko?
Eh, kyauta suke zuwa.
Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan jihar Kano, ya ɗauki nauyin karatu na yara ire-iren su, wato yara ƙanana, wato ko kyauta a jihar Kano. Don haka makarantar boko ita kyauta ce. Amma abin da ya fi ciwo, yanzu ba sa zuwa islamiyya. Ga su nan kuna gani, kun riga kun ji jawabai daga mahaifiyarsu, ba kwa buƙatar jin bayanansu. Assalamu alaikum.
To kun dai ji, insha Allahu ta'ala gobe ne za mu fara wannan rabon wannan gidauniya insha Allahu ta'ala. Wannan baiwar Allah, saboda halin da take ciki, daga cikin wannan kuɗaɗe da bayan Allah kuke sakawa za a ɗauka za a bata jari. Domin ta bayyana mun cewa ta iya sana'a, kawai ba ta da yadda za ta yi ne, ba ta da jari. To za a ciri abin da za a bata jari a ciki, kuma za a saka 'ya'yanta a makaranta. Baya ga haka, a cikin waɗannan kuɗaɗe akwai wasu bayin Allah guda uku da aka tallafawa. Akwai wasu mataye guda biyu da suke cikin wahala, an ba su 5,000 5,000. Wani mutum magidanci da yake cikin wani hali mummuna, yana cikin wani yanayi da ba daɗi a furta, shi ma an taimaka masa da ₦20,000 don ya samu yadda zai ya samu sassauci na rayuwa. To insha Allahu ta'ala zuwa gobe ne za mu fara raba waɗannan bayan Allah kayayyakin abincin da muka siya, sannan mu ɗauko wani ɗan abu na kuɗi mu danƙa musu domin su rage raɗaɗi. Baya ga haka, idan Allah ya kai mu sallah, muna sa rai za mu ƙara raba musu kayan abinci. Wasu daga cikinsu za mu tsuntsunto waɗanda suka fi rauni mu ɗinka wa 'ya'yansu kayan sallah insha Allahu ta'ala. Ina mana albishir 'yan uwa, zuwa yanzu an samu tallafin kuɗi kimanin ₦300,000 a halin da ake ciki kenan. Saboda haka muna ci gaba da kwaɗaitar da 'yan uwa da a saka taimako a cikin wannan asusu. Insha Allahu ta'ala za mu yi ƙoƙari za mu zaƙulo adadi mai yawa na ire-iren waɗannan mutane, kuma amanar da kuka ba da za mu isar da ita zuwa gare su, ladan ku kuma yana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kai tsaye yanzu kuma bari in sanya muku wannan zantawa da aka yi da Nastura Sharif Ashir game da tsige Sheikh Nuru Khalid da kuma halin da tsaron Najeriya yake ciki.
Liman masallacin Afo da ke Abuja, Sheikh Dr. Nuru Muhammad Khalid, shi ma aka dakatar da shi daga yin huɗuba ko kuma jagoranta sallah a masallacin Afo saboda ya yi magana akan rashin tsaro a Najeriya. To menene makomar bayan waɗanda suke yawan maganganu a kafafen sada zumunta ko kafafen yaɗa labarai a Najeriya? Shin za a zauna kenan ba mafaɗa gaskiya kuma ba wanda za su dinga kwaɓa?
To abin da zan gaya maka wannan shine, in ba ku manta ba, na sha yin wannan maganar kan cewar wato ban taɓa ganin gwamnati a Najeriya da ba ta wato girmama kundin tsari na demokuraɗiyya ba irin wannan gwamnatin ta APC ko gwamnatin shugaba Buhari. A lokacin da gwamnatin shugaba Buhari take, lokacin da Buhari jam'iyyarsa suke neman shugabancin ƙasar nan, babu irin kalamai da ba su sun yi ba a kan gwamnatin da take ci ta wancan lokacin, na ɓatanci da na ƙazafi da na sharri da na ba abin da ba a fito an yi ba.
Akan kusa.
Sannan babu wani mambari na sallar juma'a da ba a hau an yi la'anta an yi tsinuwa ga gwamnatin ta gabata ba. Babu shi a dai Najeriya, arewacin Najeriya musamman. Amma yanzu a tsarin su gwamnatin, wannan gwamnatin shine su ba su yadda a yi magana a kan abu na rashin kyautawa da suka yi ba, ko gazawa da suka yi ba, ko abu na rashin wato cikin abu da suka yi na shirme ba za su yadda wai a faɗa cewa abu kaza kuskure ne ba.
Ana ganin kamar ai tunzura 'yan ƙasa ne.
Ba magana tunzura 'yan ƙasa. Duk mutumin da ba zai yarda da tsari ba, to kada ya shiga cikinsa. Idan za ka shigo cikin demokuraɗiyya, dole ne ka yarda cewar za a fito a ƙalubalance ka, za a zo a faɗi abin da ya kai na kyau, za a faɗi wanda baka yi daidai ba, za kuma fito a baka shawara. So da haka idan har ba za ka yarda da wannan tsarin ba, to bai kamata ka shiga cikin demokuraɗiyya ba.
To me yasa ba a ba da shawara ba maimakon a ci ƙalubale?
To ai shawara ake bayarwa. Yanzu taron da muka shirya, za mu zo mu tattauna shawara a tsakaninmu al'umma, mu ga taya za mu al'umma mu ba da gudunmuwa wajen kayan tsaro. An turo 'yan daba, an ba su kuɗi, sun zo sun tarwatsa taro.
Kuma shawara za ku bayar.
Tattaunawa ma za mu yi ai.
Masana muka ɗebo, mu zauna mu tattauna, mu ga cewar mu a matsayin mu na al'umma ya za mu ba da tamu gudunmuwar wajen kawo harkar rashin tsaron nan. Yanzu shi wannan Dr. Sheikh Nuru Khalid magana ce faɗa kan tsaron nan, ana kashe mutane. Kowa ya san gwamnatocin Najeriya ba wannan bai dame su ba. Duk yadda ka kai da son ka kare gwamnatin Najeriya, kai ka san wannan kashe-kashen bai dame su ba. Yanzu abin da ya dame su magana tsaro. Yanzu ka duba maslahar da suka kawo kansu da suka zo zaɓe na shugabancin jam'iyya. Saboda me? Saboda zaɓe suke so kurin su ci su maye gurbin gwamnati, a ce su suke cikin gwamnati. Ka ga yadda suka mai da hankalinsu kai tsaye kan maganar siyasa da zaɓe. Kalli yanzu kewaye kewayen da suke ta yi duk akan maganar zaɓe. Su mai da hankali irin wannan na wata guda akan harkar tsaron, ka ga yadda za a iya samu magana maslahar tsaron. Amma ba a gaban su ke ba. To dan ya ba da shawara shi ne za a zo a ce
Kalaman nasa ba tunziri a ciki, tunda ya ce fa kar a fita zaɓe.
A to me amfanin zaɓen mutumin da ba zai tare maka abin da ya dame ka ba? Me amfanin ka je ka yi zaɓe, zaɓen da ba zai amfana maka ba a rayuwarka? Ba zai, tunda dai farko ɗan ƙasa ba abin da ɗan ƙasa yake so irin tsaron ransa da lafiyarsa da walwalarsa. Ka fahimci abin da ke nufi? Yanzu bari in baka misali. Abuja zan tafi yau, amma haka na haƙura dole saboda ina son zan je Abuja yau, zan je Zaria, amma sai dai in je Zaria da safe, in je in yi abin da zan a Zaria, in sake dawowa Kano, sannan gobe in hau jirgi in tafi Abuja. Saboda kawai da duk wanda ya san da cewa ke dan Allah dan Annabi ka daina bin titi akan hanya, ka daina bin kan titin nan, dan Allah ka daina bin kan titin nan. To yanzu dan Allah dan Annabi, me amfanin zaɓen gwamnatin da ba za ta bani tsaron da zan iya tafiya daga Kano zuwa Abuja ba? Ina amfanin wannan gwamnatin? Me amfanin ta?
Kamar kana maimaita abin da ya faɗa ne shi ne.
Abin da ya faɗa ni gaskiya ne, ina goyon bayansa kuma akan gaskiya faɗa, kuma ina goyon bayansa har gobe, akan goyon bayansa nake akan abin da ya faɗa. Babu hikima akan zaɓar shugabannin da ba za su tsaya su kare al'umma, su kare mutuncin al'umma ba.
Dakatar da shi akwai sa hannun gwamnati ko dai su?
Ko ma su waye suka dakatar da shi, azzalumai ne. Ko su waye su, ko su waye su suka wannan, azzalumai ne su. Hudubobi nawa aka yi a wa'annan masallatan da ake faɗe, aka dinga alƙunutu ma akan wasu gwamnatin da suka gabata a baya? Sai saboda son zuciya, saboda son zuciya, saboda ana kallon kawai dan arewa ne, sai a ce shi ba za a gaya ma gaskiya ba. Me shi bai faɗa ba akan gwamnatin da suka gabata, sai a ce shi ba za a gaya masa gaskiya ba? To in haka muka ce za mu yi, to za mu dawwama cikin wannan matsala ta rashin tsaro da saboda munafunci da muka sa a gaban mu. Kuma wannan hana shi limanci a masallaci da sallah ba zai hana Malam Nuru Khalid magana ba da karatu ba. Zai yi karatu, zai fatawa, zai ba da karatu, ko mutane za su saurare shi. Kuma su wanda suke cewa sun dakatar da shi din ba su kai shi karbuwa a gurin mutane ba. Yadda mutane suke jin magana, suke girmama maganarsa, ba su jin magana waɗanda suka dakatar da shi din da suke cewa a hana shi.
Kan ba ganin kamar akwai
Kuma shi, barin faɗa maka, shi bai fara yin wannan wa'azin yana yin magana tsakanin Allah ba sai da ya san me zai same shi, ya san haka za ta same shi, ya san haka abu ne fa haka ma zai same shi. Saboda malami ne shi, yana da tarihin me ya samu su Imamu na Malik, abubuwan da aka yi musu akan hanyar Allah, akan suna faɗa gaskiya. Saboda haka shi ma ya san akan turbas yake, shi ma ya san haka za ta zo ta same shi. Kuma wannan ba ta hana wa'ancan su faɗa ba, shi ma ba ta hana shi ci gaba da faɗa ba, kamar yadda ba ta hana mu ci gaba da faɗa abin da muke ba, da kama mu da harasin ɗinmu da ake a tattare lambobin wayar mu duk lokacin da muke waya, ana rakodin wayar mu, ana ana waya, ana waya. Amma ga ɗan ta'adda ya kama mutane, yana ciniki da iyalin mutane, shi ba a je ana tattara lissa, ana tattara bayanan wayarsa ba, a je a tiresin a inda yake ba. Sai mu da muke magana akan a gyara ƙasa, ƙasa ta zauna lafiya, mu ake bi ake tattara bai ake diddigin mu, ana bin bayanan wayoyin mu da muke yi da mutane.
To ko kuma su ba su da layukan, ba su da rijista?
Ba wata magana ba su da risa, ba a damu da su ba ne kawai. Duk abin da ka ga, barin baka misali, ita wannan gwamnatin a yanda tsarin ta yake, in ka ga ta mai da hankali akan al'amari, to abu ne da ya taso zai yakuci ko zai yafice wani abu daga ɓangaren ikonta a matsayin gwamnati, to shine za ta mai da hankali a kansa.
Kamar me?
Misali yanzu kamar 'yan IPOB da suke ta rigima cewa a raba Najeriya su su ƙasar su, ai kaga yadda suke diran musu, ko ba ga yadda suke diran musu ba? Amma wannan da ya ce talakawa ake kashewa kurin, wanda ba su da yanda za su yi, an hana musu noma, an hana musu neman abinci, an ƙwace musu dabbobinsu, sun yi noma, an zo an sa sun tattara noman gaba ɗaya, abincinsu an kwashe, an ƙone musu rumbuna. So da an san ba abin da za su iya yi, tunda shi mutumin arewa a tunaninsa idan ɗan arewa ɗan uwansa ne shugaban ƙasa, shi kenan komai nasa daidai ne. So da haka shi sa ake musu duk abin da ake musu, kuma ba abin da za a yi akan abin da ake musu.
Ɗan Sadau, tsohon sanata na Zamfara, da Yana cikin shine ko shugaban kwamitin ya kare kansa cewa duk waɗannan abubuwa da ya faɗa sanannen abu ne wanda dama ana yin su, amma maimaita su ma kuma haɗari ne.
Wannan zancen banza ne da ya faɗa. In ya ci abubuwa ne ake yin su, an faɗe su, da aka faɗe su an daina yin su.
Wai a daina
Ina zo, a'a, da ya faɗe su an daina yi, da aka faɗa an daina yi. Ta wani limamin Kano ne ai aka yi masa magana ta huɗu ba da yake yawan maimaita, yace abin da nake faɗi a cikin huɗuban nan na maganan mutane su tsaya kar su ci abin ba halaliyar su ba, su sani cewar halak sai an yi hisabi a kanta, haram iƙabi ne akan azaba ce akan abu na haramun. Ice mutanen sun tashi da kan wannan abin? Ba su tashi ba. Da ba zan daina wa'azi akan ina faɗa musu tashi da kai ba. Su da tun da gwamnati bata ba mutane tsaro ba, ba yadda za a yi mu daina mata magana akan bata ba mutane tsaro ba.
Amma wasu za su yi mamaki su ce da Comrade Nastura Ashir cikakken ɗan magoyan bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne, kuma wata Wata har yanzu kai ɗan jam'iyyar APC ne.
A ni gaskiya nake goyon baya. Ni gaskiya nake goyon baya, ka gane ko? Gaskiya nake tsayawa, ka gane ko? Ko a yanzu idan na ga wani ya ta san masa zai masa rashin adalci, sai na tsaya na tare masa.
Wani irin rashin adalci?
Idan na ga wani zai masa rashin adalci, yanzu misali lokacin na ga abubuwan da ake yi a ƙasar nan, an tawo da gwamnati nan akan abubuwan da yake ba na gaskiya ba, ai kaga na fito ne magana akan abubuwan cewa son zuciya ne ake so a kawo. Ni gaskiya nake tsayawa. In ka ga na faɗa na akan adalci, akan abin da na ga an cutar da wani ko a cutar da wani, a kansa zan tsaya, shi a kansa nake rigima. Ba ruwana da maganar jam'iyya. Kuma ko zaɓe da ka ji na magana kullum cewa nake mutane su dubi mutanen kirki su zaɓa, ba jam'iyya ba. Su nemi mutanen kirki su zaɓe su, ba jam'iyya ba. Ni a tsari na kenan. So da haka wannan abu da suka yi Malam Nura Khalil ba komai ba ne illa tabbatar da cewar yana kan abu na gaskiya, akan gaskiya yake, kuma yana kan tafarki na gaskiya na gaya wa mutane gaskiya da kuma gaya wa shugabanni gaskiya, wanda dama ba kowa ne zai iya duban masu mulki ya faɗa musu gaskiya ba. Saboda haka muna tare da shi a malamai da 'yan kasuwa da 'yan siyasa da saguwar al'umma. Ba kowa ne Allah ya bashi ƙarfin ran da zai iya duban masu mulki ya gaya musu kuskuren su ba. To shi yana cikin wanda Allah ya zaɓa ya bashi wannan hama. Saboda haka muna goyon bayan sa.
Akwai 2014 kafin shi Buhari ya mulki, a yan ga waɗanda a yanzu watakila suna riƙe da mukamin siyasa kuma malamai ne, su ma sun hau mumbari suna ta gaya shugaba Jonathan kuskurensa a wancan lokacin. Kuma a yanzu an ga sun shigo, wata har da ɗaya daga cikin da aka gani yana ta kuka a wancan lokacin.
To wasu wani nan akwai wanda malamai ne, akwai wanda masu karatu ne, ba malamai ba ne, masu kurin karatu ne, saboda babu ihlasi na addinin a tare da su. So da haka ba zan ɓata kan lokacin mu a kansu ba. Kuma wannan zamanin da muke kai zamani na 'yan duniya, dama komai mai iya faruwa ne, komai mai iya faruwa ne. Za ka yi ta ganin mutum ka ga cewar kamar ya tsaya akan wani tafarki da yake na gaskiya, a da yana ga cewa a dama yana son yi wa kan hanyar maɓulla ne kawai, yana neman ya bulle ne. To ya samu ya bulle, tunda ya bulle ko kenan babin da ya dame shi.
Tun da dai matsala ce ta tsaro da muke tattaunawa, kafin ku fara bugo waya a masu kallon mu, za mu je kan makomar arewacin Najeriya a zaɓen shekarar 2023 da yake ƙara gabatowa, a daidai lokacin da kuma ma hankulan al'umma ne suka karkata kan a tsare musu rayukansu da dukiyarsu. Muka tambayi Comrade, a yanzu kana da ɗan takara ne na shugaban ƙasa a ranka wanda ke jin cewa ya kamata jama'ar Najeriya su fito su raja a kansa, ko da baka bayyana sunansa ba, ka bayyana siffofinsa?
To a halin yanzu ake ciki mutane sun fito dai tukunna, ana kallon wasu a wasu jam'iyyun ma ba su gama fitowa ma, ba su ma fara sai da 'yan takara ba. Amma ni abin da nake ga al'umma shine matsalar mu ta Najeriya ba matsala ce ta ofishin shugaban ƙasa kurin ba. Muna da matsala da ofishin shugaban ƙasa, muna da matsala a 'yan wakilcinmu na tarayyar majalisar tarayya ta sanatoci da ta dattijai da ta wakilai, muna da matsala gwamnoni, sannan muna da matsala a majalisunmu a jihohi. So da haka mutane ba wai idan mu mai koma da shi kurin kan ofishin shugaban ƙasa mu kalli kamar a nan ne kawai matsalar mu take ba, a'a, sai mun buɗa mun kalli cewar duk waɗannan matakai muna buƙatar mutanen kirki a wannan gurare. Don haka nake gaya mutane cewar yanzu misali.
To muna roƙon Allah ya ba mu shugabanni na gari, ya kuma yaye mana waɗannan musibu da suka addabe mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.